Yau ina so in karanta muku wata shahararriyar waƙar ƙasar Sin mai taken 春夜洛城闻笛。谁家玉笛暗飞声，散入春风满洛城。此夜曲中闻折柳，何人不起故园情。
Marubuci Li Bai ne ya rubuta wannan waƙa kimanin shekaru 1300 da suka gabata, yayin da yake ziyarar buɗe ido a birnin Luoyang, wato inda nake yanzu. Wannan waƙa ta bayyana yadda Li Bai ya ji sautin wani nau'in kayan busawa na gargajiyar Sin, wato dizi, yayin da yake kwanta a wani masaukin birnin da daddare, wanda ya sa ya yi kewar garinsa sosai.